Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki, me za ka ce akan wannan matsala da ake fuskanta a Najeriya na ƙarancin takardun kuɗaɗe?
To gaskiya wannan matsala ce sosai a tattalin arzikin Najeriya. Wato alal hakika idan za mu yi dubi, gwamnati tana da manufofinta akan harkokin kuɗi da hada-hadar kuɗi a cikin ƙasa. Musamman a wannan lokaci kaga babban abin da ya damu gwamnatin Najeriya a yau shine ta tara kuɗaɗe haraji. Kuma idan ta yi amfani da waɗannan tsari na cashless, wato a yi amfani da na'urori masu ƙwaƙwalwa a hada-hadar kuɗi, ba a dinga ɗiban kuɗi zunzurutu ana yawo da shi ba, to ya fi mu gwamnatin tara kuɗaɗe da yawa, domin duk abin da za a yi, wato cinikayya, saya da siyarwa, ajiye kuɗi a wannan asusun, a ɗauka a komar wancan, kowanne a cikinsa sai gwamnati ta samu wani abu a cikinsa. Saboda haka in an sayi kaya, gwamnati da kuɗin da ta samu, in an siyar da kuɗin da ta samu, in wani ya ciri kuɗi ya samu wani a asusunsa da kuɗin gwamnati ta samu. Saboda haka tana samun kuɗaɗe na shiga da yawa a wannan wajen.
Dakta, ana iya cewa wannan dalili shi yasa ba kuɗaɗen a hannun jama'a?
Eh, gaskiya babban dalili ne a gani na kenan wanda gwamnati za ta yi amfani da shi ne don ta tara kuɗaɗe mai yawa wa kanta. Sannan na biyu, tana iya amfani da wannan kuma wajen misali wato monetary control, wato ana rage hawa-hawan farashi na kayayyaki idan aka ga kuɗi ya yi yawa da yawa a hannun mutane wanda za su je su yi ta sayan kaya, wasu masu amfani, wasu ba masu amfani ba, musamman kamar ma da ake ganin yanzu kaka ta yi, kuma a ƙauyuka ana ganin masu maƙudan kuɗi suna tattara suna shiga ƙauyukan nan su sai abinci su ɓoye. To wannan yana sa hawa-hawan farashin abinci. To gwamnatin tana iya amfani da wato monetary policy ta riƙe yawan kuɗi ta ɓoye su, saboda kar wani abu ya zama haka a kasa sayan kayayyakin da suke ƙauyen gaba ɗaya a lokaci, ko kuma mutane ma na cikin gari. Misali yau mutum yana da kuɗi da yawa a hannunsa zai je saya abu, gwamnatin za ta ɓoye kuɗin saboda ya rage wannan ƙarfin wannan sayan abin da ake da shi a cikin ƙasa. To kuma har yanzu gwamnatin tana iya amfani da wannan ta daƙile yawancin matsaloli na abin da ake gani na tsaro ko kuma safaran ƙwayoyi da waɗansu abubuwa kamar haka. Waɗannan dalilai ne da ke iya sa a yi amfani da irin waɗannan matakai.
Yanzu da muke magana da kai, babban bankin Najeriya ya ce akwai kuɗin da ya kai sama da tiriliyan 4 a hannun jama'a. Amma kuma duk inda ka zaga a Najeriya kuka ake cewa ba da takardun kuɗin.
Eh, wato tiriliyan 4 a Najeriya kuɗi ne, amma kuma a yanayin yadda hawa-hawan farashi ya cinye darajar naira, sannan bayan haka a lalacewar darajar naira ta rage wa kuɗin ƙarfi, za ka ga mutum ko yana da 100,000 ko 60, za ka ga abin da zai siya mar ɗan kalilan ne. Har yanzu da kayayyakin da yawa a cikin kasuwa da ba iya sayan su ba, ko kuma kuɗin da ake da shi. Kaga misali yanzu shekaru baya 2, 3, 4, abin da naira 10,000 zai siya wa mutum a wancan karin, yanzu 50,000 ma da kyar ya siya. Saboda haka sai an tara kuɗi da yawa kafin a sayi abubuwa kalilan. Su suna kallon kuɗin ne in nominal value, wato yawan shi kawai, amma ba abin da zai saya ba. Saboda kuma tattalin arziki yana lura ne da nawa za a iya amfani da shi a sayi abu. In da 10,000 ne zai saya, yanzu 50,000 ne zai saya. To kaga sai ka ninka 10,000 su 50. In tiriliyan 3 da shine ƙarfin tattalin cinikayya na Najeriya, yanzu sai an kai tiriliyan 15 kafin shine za a ga wadatattun kuɗi. To gwamnatin ta kice wannan lissafin, tana barin abin kamar yadda da yake ne, amma a zahiri ba haka yake ba. Saboda haka wannan ya takura masu kasuwanci irin na musamman na POS, wanda misali a shekara ta 2017 yawan terminal na POS, wato wajajen canjin kuɗi, bai wuce guda 150,000 ba. A yanzu kuma ana da kusan miliyan 2, miliyan 1.900 da wani abu, kusan miliyan 2 yanzu masu yin POS a cikin Najeriya. Sannan bayan haka ƙarfin yawan kuɗi da suke iya juyawa daga nan a shekara ta 2003 da ta wuce an samu aƙalla tiriliyan 10.3 wanda MPOS suke yin hada-hadan kuɗi da shi a cikin Najeriya. Kaga sun zama wata kasuwa mai ƙarfin gaske wanda kuma suna samar da ayyuka da yawa wa mutane. Ana kiyasin akalla yanzu waɗanda suke aiki na POS a cikin Najeriya sun kai kamar mutum kusan miliyan 7 akalla wanda suke cin abinci a jikin POS. To kaga wannan ta zama wata kasuwa sosai da za a yi amfani da ita a rage rashin ayyukan yi a cikin Najeriya. Kuma banda nan, cinikayya a ƙauyuka da cinikayya a cikin garuruwa yanzu, in mutum ya lura zai ga kusan bankuna yanzu kusan kaman ba sa nan ne. Don ka shiga banki yanzu ka ga mutane ne kalilan, kowa ma baya son ya zo wajen. Ga kuɗi a ƙofar gidansa, ga kuɗi a shagonsa, ga kuɗi a inda yake cinikayya, ga shi kuɗaɗe a ƙauyuka, kuɗaɗe a lunguna.
Saboda haka waɗannan cibiyoyi na POS su aka fi zuwa wajen su a karɓi kuɗi, a yi cinikayya, a saya, a siyar, a juya kuɗi nan a komar can, da su aka fi. Saboda haka ya taɓa waɗannan kasuwanci a ƙauyuka, musamman kayayyakin gona, kayayyakin dabbobi, ya taɓa kayayyaki a kasuwa, kuma ya rage ƙarfin, wato velocity of transaction, yawan ƙarfin cinikayyar saya da sayarwa a cikin Najeriya wannan harkokin.
To, kamar yadda ka faɗa, bankuna yau akasari sun zama kaman kango, za ga ba mutane sosai, an fi dogara da POS. To amma su kansu masu POS ɗin ƙorafi suke cewa ba sa samun kuɗaɗe, takardun kuɗaɗen a bankuna.
Wato gaskiya, wato Alhaji Bashir, akwai matsala a cikin Najeriya nan. Kaga idan gwamnati ta zo da wani abu wanda ya kamata ko ya amfani jama'a ko ya gyara wani abu, to zaka ga mu kuma duk da yana da zafi abin, sai ka ga mu mun daɗa ɓata abin. Yanzu abin da ya shafi POS, yanzu zaka ga kana jin korafe-korafe daga wajen waɗanda suke wayannan ayyuka, suna cewa ai in sun je bankunan sai an caje su kuɗi da yawa a ba su, da su da masu manya-manyan gidajen mai da suke samun kuɗi, da manya-manyan 'yan kasuwa da kuɗi a ruwan kuɗi ke shiga hannunsu. Yau mutum idan ya je karɓan a bashi miliyan 1, suna ce ana iya cajen su, su ma sai sun ba da kamar 20,000 ko 30,000 haka kafin a ba su kuɗin, kamar ana ciniki, ana kasuwanci da kuɗin Najeriya ne. Haka bankunan suke, sai su ɓaɓɓoye kuɗaɗen su zama to kalilan kalilan, su raba masu wa'annan wanda sun ba su kuɗi, wa'ancan ba su ba su ba, a hana su. To haka abin ya zama to kamar kasuwa yanzu. Kuma wannan yana daɗa kawo mana nakasu, yana daɗa nuna mana inda ayyukanmu suke lalacewa, yana daɗa kuma sa bankunan su zamanto wasu wajaje kamar kangwaye, zamanto wasu wajajen da ba sa iya biyan bukatu na tattalin arziki na ƙasa. Su asalin su ma bankuna fa ba hada hadar kuɗi kawai ya kamata su yi ba, ya kamata su bunƙasa cinikayya da kuma noma da kiwo, su bunƙasa a masana'antu a cikin ƙasa, amma sun koma kawai 'yan kasuwa.
Lura da cewa akasari a yankunan karkara an dogara ne da waɗannan takardun kuɗaɗe domin harkokin kasuwanci, musamman a kasuwannin da ake ci ranaku.
Now,
Idan ba waɗannan kuɗaɗe, yaya wannan matsala za ta shafi harkokin kasuwanci a irin waɗannan yankuna da mutane daga ƙauye za su kawo hajjarsu su sayar su karɓi kuɗi su koma daji?
wallahi babban edita, gaskiya kasuwanninmu na ƙauyuka fa suna neman fasa ruguje fa, gaskiyan tsakani da Allah. Mutanen ƙauye fa da yawan su fa ba su da asusun banki fa, a cikin 100 wallahi 90 da wani abu ba su da asusun banki. Saboda haka ba su ma san meye account ba. In mutum ya zo ya ce musu ma wai a timin shi transfer, ganin shi suke ma ko dai ya haukace ne, su ba san wannan ba. A ba su wuri ga waina su bayar, su ga kuɗi ga kaya da za su siyar. Saboda haka matuƙar ba a kawo musu ruwan kuɗi an ba su ba, to an nakasa kasuwannin nan, an hana cinikayya a ƙauyuka, an hana saya da sayarwa, an hana kayan noma a je a samu riba a cikinsu, an hana kuma a sayar da dabbobi, an hana a yi sana'a na ƙauyuka waɗanda ake yin su. Saboda haka dole a duba a ga wannan waje, idan gwamnati tana da waɗansu matakai da za ta ɗauka. Ni abin da kullum nake so shine kar a kama misali ƙasa a murtsike, a rufe ko'ina, a toshe ko'ina, saboda wai wani mai laifi yana nan yana yin laifi, shi ba a iya tantance shi ba ne a kama shi a fidda shi. Yanzu misali saboda ana ganin wani zai je ya sayi kayan gona ya riƙe, a hana ƙasa gaba ɗaya kuɗi. Waɗanda suke yin waɗannan abin, ina amfanin jami'an tsaro na farin kaya, ina jami'an tsaro na ɓoye waɗanda suke tattaro bayanan sirri? Waɗannan mutanen wallahi ko ba bayanan tsaro, mutanen garuruwa sun san su, a nemi bayani a wajen su za a samu. Saboda haka za a iya dakatar da wannan abun, kuma gwamnati tana da hanyoyi na kanta waɗanda za ta yi amfani da su na ita ta siya waɗannan kayan gonan ta ajiye su a rumbuna nata, tana da rumbuna, ko kuma ta samar da waɗansu mutane nagartattu na ƙasa waɗanda suke da a dukiya, su su saya, ita ta saya a wajensu, ko su saya ita ta saya wa talakawa ta siyar musu. Duk waɗannan ana iya yi saboda a ƙarfafi noman, a ƙarfafi sana'a da kuma cinikayya na ƙauye, amma a daina kawo kama mutane gaba ɗaya a musu ɗaurin goro, a musu a bugun kaɗanya gaba ɗaya, kowa a buga a buge shi, ba babba ba yaro, a hana kuma ƙasa tattalin arziki. To duk irin wannan abin yana kawo tarnaƙi wa tattalin arziki, yana kawo nakasu kuma wajen samar da sana'o'i da ci gaba da bunƙasa noma da kuma rage talauci a cikin ƙasa. Duk wannan abin yana ƙara talauci ne a cikin ƙasa gaskiya.
Rahotannin da muka samu na nuna cewa a wasu kasuwannin ma har ƙara farashi ake. Misali, buhun wake za a ce ka kawo 100,000, amma in POS za ka biya, electronic transfer kenan, za ka biya ta banki sai a ce 110,000.
Wannan yana tabbata haka, hakan ake yi aka ai ga sunan kasuwanni daban-daban daban, ga kuɗin POS, ga kuɗin kuɗi a hannu.
Saboda su mutanen ƙauye sun fi yarda da cewa kuɗi a hannu shine abin da suka tabbatar suka san kuɗi ne. Kuma bayan haka POS yana iya zuwa da rikici, an je musu transfer a wani waje ya ki, suna ƙauye babu banki a ƙauye, sai sun fita sun je babban birni kafin su samu wannan. Kaga akwai sai sun kashe kuɗi, sai sun ci abinci, sai sun je sun dawo, sannan sai kuma watakila sun biya kuɗin ma a transfer na POS ɗin da ya faɗi, sannan su je su biya wani kuɗin kuma a banki. Saboda haka duk waɗannan abun yana ƙara wa kasuwanci tsaiko, yana ƙara matsaloli. Kuma gaskiya a yadda muke fama na yanayi na yanzu a Najeriya, gaskiya bai kamata talaka a ringa kawo wani abin da kuma zai daɗa kawo mishi caji da zafin kai a cikin tattalin arziki ba. A ringa nema wa talakawa sauƙi. Matsalolin sun yawa, talaucin ya yi yawa, ya gallabi jama'a, a sauwaƙe wa mutane su yi kasuwanci a cikin sauƙi.
To ina mafita kenan, dakta?
Eh to gaskiya alal hakika ne a gani na mafita shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta gane cewa yanzu abubuwa sun yi tsada, farashi ya yi sama, a darajar naira ta yi ƙasa, sannan kuma ana buƙatar kuɗi mai yawa ne ya riƙe tattalin arzikin Najeriya ba kaɗan ba. Tiriliyan 3 bai kai ƙarfin tiriliyan 1 ma na shekaru 2 da suka wuce bai yanzu. Saboda haka kar ta dinga ganin wannan ruwan kuɗin kawai da take da shi tiriliyan 3 bai isa ya wada ya sabisin tattalin arzikin Najeriya ko ya riƙe tattalin arzikin Najeriya a ɓangaren cinikayya fa. Yanzu Najeriya tana buƙatar, saboda lalacewar darajar naira nan, ana buƙatar ruwan kuɗi ya kai kamar tiriliyan 10 shine zai iya riƙe tattalin arzikin Najeriya. Mu koma ma a matsayin mu na shekaru 2, 3 da suke baya kenan, ba ma yanda tattalin yayi gaba yanzu ba. Saboda haka dole a rinka yin wannan la'akari. CBN ya kamata ɓangaren ta na economic and monetary policy su dinga zamantowa mutane ne masu kaifin basira, masu kuma amfani da bayanan tsaro, masu amfani da bayanai kuma na cikin ƙasa wanda zai amfanar da babban bankin tarayyar Najeriya a wajen ɗaukan matakai na samar da kuɗi da kuma gyara tattalin arzikin ƙasa. Bayan nan kuma don Allah gwamnati ta sa ido akan duk waɗannan bankuna da cibiyoyin kuɗi da take ba su kuɗi su raba wa talakawa suke riƙewa. Ƙasar mu ta daina zama ba ta da doka, kowa ya yi abin da ya ga dama kawai ya tafi lafiya. Ba a cire su a aikin nasu ba, ba a musu horo ba, ba a dakatar da su daga aiki ba, ba a kuma kama wannan bankunan an dakatar da lasisin su a wani abu ba. Don Allah a ringa ɗaukan wannan matakan don talakawa su samu sauƙi. Sannan a sa ido akan waɗanda su damuwarsu su hana talakawa cinikayya ne, su ebe wani ma yanzu saboda an ce dan handama sai su shigo bankunan su ebe kuɗin gaba ɗaya su je su ɓoye, sai an je wajen su ake sayan kuɗaɗen. Da wa'annan masu yin wannan da masu tara hatsin ƙasa su je su tattara su ɓoye, duk waɗannan ya kamata hukuma tana aiki a kansu. To amma gaskiya idan ba mu ɗauki matakai akan irin wayannan abubuwan ba, kullum talaka zai dinga shiga hukuma, kuma ana cikin faman halin da ba daɗi. Gaskiya ya kamata a ɗau mataki akan wayannan abubuwa.
Dr. Isa Abdullahi, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Ina godiya ni ma babban edita.